Umarnin gwamnan jihar Kano dangane da mutumin nan mai suna Haruna wanda aka kashe mai iyalansa da kuma matarsa. A yanzu haka muna ɗauke da cikakkun rahotanni wanda za mu sa muku a yanzu haka ku saurara. Sai dai mai sauraro, kafin mu sa maka wannan cikakkun rahoto da muke ɗauke da su, idan wannan shine farkon isowar ka cikin wannan channel tamu mai albarka, da kada ka manta ka danna mana alamar subscribing kamar haka. Kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu iya sanin kana bibiyar labaran namu a koda yaushe. Ga cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su, ka saurara.
Nake so na yi ta'aziyya ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa rasuwar wannan mata da 'ya'yanta, wanda wasu tsinannu waɗanda Allah ya tsinewa albarka, waɗanda kullum muke addu'a mu ɗaga hannu mu tsine musu albarka, suka shiga suka kashe baiwar Allah da 'ya'yanmu da jikokinmu, ba su ji ba, ba su gani ba, wanda wannan ya ɗau zazzafar ra'ayi ga al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Duk duniya ta yi Allah wadai da wannan, muna Allah wadai da waɗanda suka yi wannan abu. A maimakona da gwamnati da al'ummar jihar Kano baki ɗaya, al'ummar musulmi, muna miƙa ta'aziyarmu ga shi wannan bawan Allah Bashir Haruna. Muna addu'a Allah ya sassauta masa wannan zafi da yake zuciyarsa, Ubangiji Allah ya ɗauke mishi. Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar shigarsa aljanna, musamman saboda waɗannan yaya wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Muna sa rai in Allah ya yarda ranar gobe alkiyama za su tashi su ceci mahaifinsu daga wannan abin da ya faru. Muna so mu sanar da al'ummar jihar Kano samar da ingancin wato tsaro na dukiyoyi da rayukan al'umma yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka zauna muka yi nazari, kuma muka yi addu'a, kuma muka yanke hukunci. Ɗaya daga ciki shine ya zama wajibi duk abin da za mu yi, komai zafinsa, to mu yi mu ceto al'ummar jihar Kano daga taɓarɓarewar harkar tsaro, mu tabbatar da cewa mun samu haɗin kai da su kansu jami'an tsaron. Kuma muna gode wa Allah, 'yan kwanakin nan ba ku ga canji da jami'an tsaro ba, ba ku ga yadda ko shi wannan abin da aka yi. Na kira kwamishinan 'yan sanda, ina Abuja ana yi, na ce na baka awa 12 ka je duk inda mutanen nan da suka yi wannan ta'adin suke, sai ka fito mana da su. A awa 6 kwamishinan 'yan sanda ya kamo su kaf ɗinsu, ya kamo su. A da kuna zaton haka za ta faru? Ba sirri ba ne mai ƙarfi. Saboda haka muna ta'aziyya ga iyalan waɗannan 'yan uwa namu, kuma tuni mun je mun kai ta'aziyya, kuma mun yi alƙawarurruka wanda in Allah ya yarda tuni ma mun ce a kawo mana fasko. Wani bawan Allah ya biya masa umra, muka ce mun gode, amma muna so mu raba ladan da al'ummar jihar Kano da shi baki ɗaya. To da haka mun yarda ya sai musu tiki, ya sai ma bawan Allah da wanda zai raka shi tikiti kawai, amma da masaukinsa da guzurinsa da cinsa da shansa, in Allah da gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka. Haka kuma in ya dawo aikin hajjin bana, shi ma da shi za a yi, ya je ya yi ibada, ya samu kwanciyar hankali, ya samu natsuwa.
To mai sauraro, sannun mu da jimirin sauraron wannan labari a cikin wannan channel tamu mai albarka. Sai dai mai sauraro, idan ya kasance ka saurari wannan labari tamu a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka, to ka bayyana mana abin da ka fahimta a comment section. Kana kada ka manta ka dangwala mana alamar liking akan wannan bidiyon Domin ta haka ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwar mu ci gaba da kawo maka sahihun labarai. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna ma, idan wannan ya kasance farkon isowar ka a cikin wannan channel tamu mai albarka, da kada ka manta ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu iya sanin kana bibiyar labaran namu a koda yaushe. Mun gode.